ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake sada mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan mai albarka. Yau muna ranar Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan masallaci na gidan ƙasa, Rijiyar Zaki, Kano, Najeriya. Wanda wannan shine darasinmu na biyu a cikin watan Ramadan mai albarka a cikin surorin da muka karanta a baya. Idan ba a manta ba, mun fara bayani, mun yi tafsirin Suratul Nas da wasu darussuka da abinda ake wannan sura ɗin ta ƙunsa. Haka mun yi tafsirin Suratul Falaq da darussuka da kuma ma'anar waɗannan ayoyin a taƙaice, abinda Allah ya sawwaka mun tattauna a kai. Kamar misali Suratul Nas, mun karanta ta cewa tana daga cikin surar da ake neman tsari da ita, kamar yadda muka ji a wajaje mabambanta. Haka ma Suratul Falaq tana daga cikin surar da ake neman tsari da ita a wajaje mabambanta. To cikon surar da take da ake ce musu mu'awuzat ita ce Qul Huwallahu. Akwai Falaki, akwai Nasi, sannan kuma akwai Qul Huwallahu. To ita ce cikon guda uku. Duk waɗannan suna daga cikin surorin da ake neman tsari da su. Sannan kuma insha Allah za mu ji wasu falaloli wanda suka ƙunshi wannan sura da za mu shiga yanzu da kuma surorin da za su biyo baya. A yau za mu shiga Suratul Ikhlas kenan insha Allah. Huwallahu, a yau za mu shiga wannan sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah yake cewa qul huwallahu ahad. Kace shi ne Allah wanda yake guda ɗaya, ɗaya ɗaya. Shi yasa aka ce ahad, ba a ce wahid ba. Idan aka ce wahid, ana tunanin za a iya samun isnan. To amma aka ce ahad, ba shi da, ba za a taɓa samun dalilinsa. To shi yasa aka ce kul, ka ce huwallahu ahad, shi ne Allah wanda yake ƙwaya ɗaya, ɗaya ɗaya, shi kadai. Allahu samad, Allah wanda ake nufin sa da bukatu, dukkanin halittu suna buƙata zuwa gare shi, shi Allah madaukakin sarki. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku mabukata ne zuwa ga Allah, Allah shine al-ghaniyyul hamid, ma'ana mawadaci abin godiya. To shi yasa aka ce as-samad, Allahu samad, wanda Allah ake nufinsa da bukatu. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai kasance a tare da shi akwai wani mai kamanceceniya da shi ba, ɗaya daga cikin halittunsa. Kufuwan wanda yake mumathil, ya kama da Allah, ko mutashabi wanda ya kamanceceniya da Allah, babu, ba shi da wani mataimaki. La nazira lahu wala sharika lahu, shi Allah ba wanda ya kamanceceniya da shi, sannan ba shi da wanda ya tarayya da shi. To shi ne lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura mai albarka tana daga cikin surorin da suke da falala a cikin Alƙur'ani, wanda za mu ji falalolinta insha Allah nan gaba, wanda ya tabbata a hadisai. Manzo Allah yake cewa ta'dilu sulul Qur'an. Suratul Ikhlas, qul huwallahu, tana kwatankwaci da ɗaya bisa ukun Qur'ani. Idan ka karanta qul huwallahu, kamar ka karanta ɗaya bisa ukun Qur'ani ne. Qur'ani ya kasu kashi uku: izu 20, 20, 20, su uku shi ne 60.
Idan ka karanta qul huwallahu kuma ka kwatanta, ma'ana ka karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani ne, kamar da ya tabbata a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin saukar wannan sura, ita ma wannan sura ne kamar yadda aka sani makiya ce, tana da ayoyi guda huɗu, wasu kuma sun ce madaniya ce. Ala ayi hal, wannan sura tana da halar wannan sura ayoyi guda huɗu. Dalilin saukarta shine kamar yadda Ikrima ya kawo cewa Yahudawa suka ce nahanu na'budu Uzairan ibn Allah, suka ce mu muna bauta wa Uzairu dan Allah. Wa qalat nasara nahanu na'budu al-masih ibn Allah, su kuma nasara suka ce muna bauta Masihu dan Allah, Annabi Isa wai dan Allah ne, wal iyaz billah, kamar yadda suka faɗa. Wa qalat majus nahanu na'budu shamsa wal qamar, su kuma majusawa suka ce muna bauta wa rana da wata. Wa qalatil mushrikuna nahnu na'budu al-awthana, su kuma mushrikai suka ce muna bautawa gumaka. To saboda haka a wancan ayat suratul Tauba Allah yake cewa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah.
Sai ka shi.
Wa zalika qawluhum bi afwahihim yudahiruna qawla alladhina kafaru qatalahum Allah anna yufakun.
Yanzu ya
Can Allah yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Suka ce wa qalat yahud Uzair ibn Allah, Uzair ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzair dan Allah ne, wa qalat yahud kenan suka ce Uzair dan Allah ne, wa qalat nasara al masih ibn Allah. Su kuma nasara suka ce Masihu dan Allah ne. Zalika qawluhum bi afwahihim, wannan zancen su ne da suke faɗa da baki, amma ba gaskiya ba ne. Qatalahum Allah, Allah ya la'ance su, anna yafakun. Saboda haka can kuma suka ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, su riki masu bautar su, ma'ana ahbarahum malaman su, wa ruhbanahum da masu bautar su, arbaban min dunillah, kishiyoyi kuma bayan Allah. Wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahid. Shi kuma Masihu dan Maryam ba abin da aka umarce shi face ya bauta wa Ubangiji wanda yake shi kadai. To a nan wannan sura dalilin saukarta shine su Yahudawa sun ce muna bauta Uzairu dan Allah, Nasara sun ce muna bautawa Annabi Isa dan Allah, Majusu sun ce muna bauta rana da wata, mushrikai kuma sun ce muna bautawa gumaka. Sai Allah ya saukar da wannan sura ga annabinsa, qul huwallahu ahad, ka ce fa Allah shi kadai ne, ba wani abu da ya cancanta a bautawa idan ba Allah ba. Masihu Isa ibn Maryam ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Allah ya ce annabi a wannan annabi Isa dan Maryam, Masihu kenan, bai kasance ba face annabin Allah, illa rasulun kenan, annabin Allah ne turo shi. Da aka ce sannan mahaifiyarsa sun kasance suna cin abinci, duk bayi ne. To kaga kasance wasu bayi za su buƙaci cin abinci, za su buƙaci shan ruwa, za su buƙaci bacci, za su buƙaci abubuwan da 'yan adam suke buƙata, hutu da sauransu. To da haka a nan ma Allah ya musu raddi cewa Annabi Isa fa ba Allah ba ne, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sannan a wata aya Allah yake cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-malaikati al-muqarrabun wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah yake cewa Isa dan Maryam lan yastankif an yakuna abdan, bai kyamaci ya kasance bawa ne ga Allah ba. Shi kansa yana nuna cewa mai bawan Allah ne, ya yarda da wannan. Shi yasa da Allah ya turo shi aka tashi halittar shi Isa dan Maryam, Allah ya halicce shi ba tare da mahaifi ba. Allah ya tura mala'ika mai zuwa ga ita mahaifiyarsa Maryam kenan, ya yi busa gare ta. Fa nafakna fihi min ruhina, Allah ya busa daga ruhi daga gare mu. Can kuma Allah yake cewa suratul Maryam, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Saboda haka muka aika mata wannan ruhu, ya misalta a gare ta, ya halitta wannan dan Isa dan Maryam kenan, ba tare da mahaifi ba. Inna matsala Isa inda Allah ka matsali Adam, khalaqahu min turabin Thumma qala lahu kun fayakun. Inna masala Isa, kwatankwacin halitta Annabi Isa, aka ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, kaman Annabi Adam ne, domin shi Adam alaihi salam Allah ya halicce shi ne ba uwa ba ko khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi da ƙasa. Summa qala lahu kun fayakun, sannan ya ce da shi kasance, kuma ya kasance. Kuma Annabi Adam shine asalin dukkanin halittu, dukkanin halittu sun fito daga tsatsan Annabi Adam. Kullukum min Adam wa Adam min turab, haka maza Allah yake cewa ko sallallahu alaihi wasallam, dukkanin ku daga Annabi Adam kuke asalin ku, shi kuma Annabi Adam daga ƙasa yake. To saboda haka Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Shi yasa aka ce wannan aya da aka ce qul huwallahu ahad, yani huwal wahidul ahad allazi la nadhira lahu. Allah shine shi kadai wanda ba shi da kamanceceniya, ba shi da wani wanda ya kama da shi. Wala wazira, ba shi da wakili a ce wazirin Allah ko wani wanda yake mataimakin Allah. Wala nadida, ba shi da kishiya. Wala shabiha, ba shi da abu wanda ya kamanceceniya da shi. Wala adila, babu wanda ya daidai da Allah. Wala yatliqu hadha al-lafaz ala ahadin fil isbati illa ala Allah azza wa jalla. Wannan lafazi na Allah ba wanda ya cancanci a gaya masa wannan lafazi sai Allah shi kadai. Duk duniya ba wani Allah ko ba wani wanda ake ce masa Allah in ba Allah ba. Wannan ya ishi cewa Allah shi ne ya cancanci a bauta masa. Sannan sai yake cewa li'annahu al-kamil fi jami'i sifatihi, domin shi Allah madaukakin sarki ya zamto mai kamala a cikin dukkanin sifofinsa wa af'alihi da ayyukansa. To shi yasa aka ce kul, ka ce Allahu huwallahu ahad, shine Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya. Sai aka ce Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da buƙata. Ikrima ya rawaito daga Ibn Abbas, ana nufin cewa Allahu samad ya'ani allazi yusmadu ilayhi al-khalaiq, ko kuma allazi yasmadu ilayhi al-khalaiq fi hawaijihim wa masailihim, shine wanda mutane halittu baki da suke neman taimako a gare shi, suke komawa da bukatunsu zuwa gare shi, na daga bukatunsu da tambaya, ma'ana abin da suke tambaya a wajen Allah za su roƙa, domin Allah shi yake azurtawa, shi yake saukar da ruwan sama, shi yake kashewa, shi yake rayawa. Duk waɗannan abubuwa bukatu, ma'ana wannan halittu suna bukatuwa zuwa gare shi. To don haka sai aka ce masa Allahu samad, wanda ake nufin sa da buƙata. Mutane suna buƙatar taimakon Allah, haka aljanu, haka dabbobi, haka mala'iku, haka dukkanin halittu. To shi yasa aka ce masa Allahu samad, Allah wanda ake nufin sa da bukatu da kuma roƙo, ana roƙo a gare shi. Ali bin Abi Talha daga Ibn Abbas ya ce huwa sayyidul ladhi qad kamula fi su'udatihi, wash-shariful ladhi qad kamula fi sharafihi, wal azimul ladhi qad kamula fi 'azamatihi, wal halimul ladhi qad kamula fi ilmihi, wal alimul ladhi qad kamula fi ilmihi, wal hakimul ladhi qad kamula fi hikmatihi. Shi wannan bawan Allah Ali bin Abi Talha yake cewa shine fa Allah shugaba wanda ya cika a wajen shugabancinsa, sannan kuma bai ɗaukaka ne shi Allah ya ɗaukaka a cikin ɗaukakarsa, sannan mai girma ne shi Allah Maɗaukakin sarki wanda wannan girman nasa ya cika fi azamati yake a cikin wannan girman nasa. Sannan wal halim, mai haƙuri ne, mai juriya shi Allah Maɗaukakin sarki wanda ya kai matuƙa wajen cika a wajen wannan haƙurin nasa. Wal alim, Allah masani ne wanda ya cika a wajen saninsa. Sannan wal hakimu allazi qad kamula fi hikmati, haka Allah mai hikima ne kuma ya cika a wajen wannan hikimar tasa. Wa huwa allazi qad kamula fi anwa'i sharaf wa su'dat, wa huwa Allah subhanahu. Allah shine, ma'ana shine Allah madaukakin sarki wanda ya cika a cikin dukkan nau'in wani girma. Duk wani girma da kake tunani Allah ya wuce wannan. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Allah shi yake mai rinjaye, yana saman bayinsa, kowa yana ƙarƙashin Allah. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa. Allah Ar-Rahman ya daidaita akan al'arshi. Aka ce al'arshin Allah wa kana arshuhu 'ala al-ma.
Al'arshin Allah tana kan ruwa, bayan ruwa sai me? Sai al'arshi, sannan sai kursi, sannan sai Allah. Allah shi yake saman komai, komai yana ƙasan Allah. Da haka wanda yake sama shi ake buƙata, ma'ana ake neman buƙata a wajensa. Wannan kuma aya ta ƙara nuna mana cewa a Allah a sama yake, ko zatin Allah yana sama, iliminsa da jinsa da ikonsa da kudurarsa da komai yana kore, amma shi zatin Allah yana sama. Saboda mai akwai hadisin Barira, wannan baiwa da manzo Allah ya tambaye ta, yake ce mata aina Allah, ina Allah ya ce? Tace huwa fi sama, ko yana sama. Manzo Allah ya ce yi ta kamana a'tiquha fa innaha mu'mina, ku je ku yanta ta domin mu'mina ce, ta san cewa Allah yana sama. Saboda haka Allahu qul huwallahu ahad, Allah shi kadai ne aka ce Allahu samad, wanda ake nufinsa da buƙatar shi Allah madaukakin sarki. As-samad kamar yadda ya zo a wajen Abi Wa'il yake cewa as-sayyidul ladzi qad intaha sudatu, shi ne shugaban da shugabancinsa ya kai matuƙa, ya kai ƙarshe wajen shugabancin shi Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka shi yasa aka ce as-samadu. As-samadu al-hayyul qayyum allazi la zawala lahu. In aka ce as-samadu, wasu malamai suka ce shine rayayye wanda yake tsayayye, wanda babu gushewa a tare da shi. Allah baya mutuwa, ko Allah rayayye ne. Aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allah babu an bauta da gaskiya sai shi, alhayyu rayayye ne, alqayyum tsayayye, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sina baya ɗaukar sa, gengedi baya ɗaukar sa, wala nawm ballantana bacci. Kuma duk ya san abin da bayi suke aikatawa, duk abin da mutum yake aikatawa Allah ya sani. Dukkan nau'in waɗannan halittu nasa, duk abin da suke aikatawa yana sani. Ba za a ce ya shagalta da kallon nan ba bai ga can ba, ko ya shagalta da sauraron nan bai ji can ba. To jin Allah ya yalwaci komai, ganinsa ya yalwaci komai, kudurarsa ta yalwaci komai. To shi yasa aka ce alhayyul qayyum allazi la zawala lahu. Ikrima yake cewa as-samadu allazi lam yakhruj minhu shay'un wa la yat'am, shine Allah wanda wani abu baya fita daga jikinsa sannan kuma baya ci. Shi yake mai ciyarwa, shi yake azurtawa, a wajensa yake saukar da arziki. Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bautawa Ubangijinku allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, ko ka samu tsoron Allah. Sai ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamto shimfiɗa a gare ku. Tunda aka haife ka, tunda aka taso, tunda aka halice ka, baka taɓa ji an ce wani waje ƙasa ta faɗa ta rubuta ba, wajen ya rubuta. To an sanya muku ƙasa ta zamto firashan, was sama'a bina'an, sama kuma ta zamto gini, kaman a idan zai zamto saƙaf kenan, kamar rufi ne aka yi muku, kuma bi gairi amadin tarauna, haka sama take, ba abin da ya kama ya riƙe ta, ba tilas ba tura ka da suka riƙe ta, tana tsaye ne da ikon Allah. Baka taba ji an ce sama wani waje ya bantaro ya kamo ba ko so. Saboda haka wannan shine aka ce was sama'a bina'an, sannan wa anzala minas sama'i ma'an, ya sauka muku da ruwa daga sama, rizqan lakum, dan ya zanto arziki a gare ku. Za ku sha, za ku dafa abinci, za ku ba dabbobin ku, za ku shuka ku za ta fito, za amfanin gonan ku zai yi. Shine wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ya fitar muku da 'ya'yan tsirrai da 'ya'yan itatuwa dan ya zamto mata'an lakum wa li'an'amikum, ya zamto jin daɗi a gare ku da dabbobi. Sai aka ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Duk waɗancan ni'imomi da aka lissafa muku, bai kamata ku bauta wa nan Allah ba inda tunani mai kyau. To shi yasa ma'ana aka ce Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da buƙata, shi yake azurtawa, baya ci baya sha, shi yake ciyarwa, shi yake azurtawa. Sannan ya zo daga cikin ma'ana as-samadu a sha'abi yake cewa huwa allazi la ya'kulu ta'ama wa la yashrabu sharab, shine wanda baya cin abinci baya shan abin sha, as-samad kenan. To daga nan kuma sai Allah yake cewa lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Duk wanda yake a duniya za ga an haife shi. Ko annabi Adam da aka ce An halicce shi ba tare da uwa da uba ba, ai an halicce shi ne daga ƙasa. Kasancewarsa shi ne tsatsan ‘yan adam gaba ɗaya. Kullukum min adam, kowa daga annabi adam yake, kuma kowa musulmi ake haifarsa. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Zala yake ta duk wani jariri da za a haife shi akan fitra ake haifarsa, akan addinin musulunci. Sai dai iyayensa su mai da shi fa abawahu yuhawidanihi aw nasranihi aw majusanihi. Iyayensa su za su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba nasari, ko su mai da shi ba majushi. Amma asalin fitrar kowa ana haifarsa ne akan musulunci, sai dai in ya zo duniya ya canza asalin addininsa. To shi yasa aka ce Allah lam yalid wa lam yulad, shi ba a haife shi ba kuma bai haifa ba, shi kadai yake. Sannan wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani mataimaki daga cikin ɗaya daga cikin halittu wanda zai taimaka masa. Ai laysa lahu waladun wala walid wala sahiba. Shi Allah ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, ba shi da mata. Shi yasa aka ce badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine badi'us samawati, makagin samai. Aka ce badi', abin da aka kage shi bigairi misalin sabiq, abin da zaka kaga da kanka ka kirkiro shi ba tare da ka kwaikwaya ba, to sai a ce badi'us samawati wal ard. Allah shine wanda ya kagi wannan sammai din da kuma ƙasa. Anna yakunu lahu waladun, ta yaya zai kasance a tare da shi akwai ɗa? Ma'ana ba shi da ɗa. Walam takul lahu sahiba, kuma bai kasance a tare da shi akwai mata ba. Wa khalaqa kulla shay, kuma shi ya halicci dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ai huwa maliku kulli shay wa khaliqu. Allah shine mamallakin komai kuma mahaliccin komai. Fa kaifa yakunu lahu min khalqihi nazirun yusamihi aw qaribun yudanihi ta'ala wa taqaddasa wa tanazzaha subhanahu wa ta'ala. To idan ya zanto Allah aka ce shine maliku kulli shay, mamallakin komai, khaliqu kulli shay, mahaliccin komai, to ta yaya zai kasance daga a samu daga cikin halittunsa a ce an samu wani ya yi kamanceceniya da shi, ko kuma a samu wanda ya kusa da shi, ko kuma a samu a ce akwai wanda yake tarayya da shi? In dai an ce shi ne mahaliccin komai, kaga ba za a samu wancan abu. Allah ya tsarkaka daga wannan, ya tsaftata, ya nisanta. Wa qalu takaza Rahman walada subhana, ko wa qalu takaza Rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takiru al-jibalu hadda anda awli Rahman walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yakuna lahu walada, ko ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Suka ce Allah ar-Rahmanu ya riki ɗawa, yana da ɗa, kamar yadda suka faɗa kafirai ne Yahuda. Aka ce laqad jitum shay'an idda. Daga ƙarshe aka ce takadu samawati yatafattaruna minhu, sama sammai da ƙasa sun kusa da su kyakkece su faffaɗo dalilin me wannan. Sannan kuma yakirul jibalu hadda, duwatsu za su faffaɗo, za su sama za ta kikkece, ƙasa za ta kikkece, saboda mai an da aulun Rahman, an kirawo wa Allah ɗa, an ce Allah yana da ɗa. Ba abin da ya kai wannan muni da sharri, ka ce Allah yana da ɗa ko kuma Allah yana da wani abokin tarayya. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza walada, bai kamata ga Allah ar-Rahmanu ya riƙi ɗa ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda, face duk abin da yake cikin sammai da ƙasa face ya zo wa Allah a rama a matsayin bawa a ranar kiyama, kowa a matsayin bawan Allah zai zo. Aka ce kama ba na ma'ana kama ba da ana awwal khalqin nu'idu wadan alaina inna kunna fa'ilin, kamar yadda muka fara halitta haka za mu mai da ku, alƙawari ne a gare mu. An haife ka kana ƙaramin yaro, kana kuka, ba komai a jikinka, baka zo da komai ba, a matsayin jariri ka zo, duk abin da ka samu a duniya ka same shi. To haka in aka zo mutuwa, kowa za a tashe shi kamar yadda aka haife shi nan, ba kaya a jikinka, ba kaciya, ba komai. Kama ba da ana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta haka za mu mai da ita. Kama mana da Allah yake cewa walaqad ji'tumuna furada, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
Hakika za ku zo mana ɗaya, ma'ana ɗaiɗai, kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Lokacin da aka haife ka, kai kaɗai aka haife ka, aka mutuwa kai kaɗai za ka tafi. Don haka kowa an haife shi shi kaɗai, shi kaɗai zai koma zuwa ga Allah. To kaga wannan ya ishe mu izina da kuma aya a gare mu san cewa Allah shi ya cancanta a bauta masa. Aka ce wa mayan bagili rahmani an yattakiza walada in kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda laqad ahsahu adam ada wa kullum atihi yawmal qiyamati farda. Aka ce kowa a ranar kiyama zai zuwa Allah shi kadai. Wata aya Allah yake cewa wa qalu takaza Rahman walada subhana bal ibadun mukram la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Suka ce Allah ar-Rahman ya riƙi ɗa, subhana, sarki ya tabbata a gare shi. Bal ibadun mukram, shi dai akwai bayan wanda ake karramawa, su ne mala'iku da suka ce wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Suka ce ai Allah yana da ‘ya'ya, ‘ya'yan ma wai su ne mala'iku, sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Aka ce to a shahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Kun halicci lokacin da Allah zai halicci wannan mala'ikun da za ku ce ‘ya'yan Allah ne kuma mata? Su mala'iku ba maza ba ne ba mata ba ne, ko halittun Allah ne, ba a musunta su da maza, ba a musunta su da mata. Allah ya halicce su ne don me? Su bauta a gare shi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, sannan suna aikata abin da ya umarce su. Hadisi ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la ahada asbara ala aza sami'ahu min Allah yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Babu wani ɗaya daga cikin mutane ko daga cikin halittu wanda ya kai haƙuri fiye da Allah, wanda ya ji daga cikin wannan ma'ana haƙurin da Allah ya yi ko shine ya ji wani shari da ake faɗa, suna sanya wa kishiya a gare shi shi Allah, alhalin shi yake azurta su, yake ba su lafiya. Ba wanda ya kai Allah haƙuri, wanda yake azurta ka, wanda yake baka lafiya da zaman lafiya da ruwa da komai, kuma ka sa masa kishiya, wannan ƙarshen haƙuri kenan. Ba wanda ya kai Allah haƙuri akan wannan cuta da ake yi, alhalin wannan cuta za ta koma ga shi ɗan adam, za ta cutar da kansa. In ka kafirce, ka yi wa kanka, Allah ba zai rabu da komai ba. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna atadna lizzalimina naran ahada bihim siradiquha. Wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya kafirci. Addini an baka dama, la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. To a wannan hadisi maza Allah yake cewa babu wani daga cikin halittu wanda ya kai Allah haƙuri akan wata cuta da yake ji. Cutar kuwa shine suna sanya masa ɗa, suna cewa Allah yana da ɗa, alhalin shi yake azurta su, yake ba su lafiya. Sannan hadisi ya tabbata, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla kazabani ibn adam. Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa ɗan adam ya ƙaryata ni, walam yakul lahu zalika, kuma bai kamata a gare shi hakan ba, in ji Allah. Wa shatamani, kuma ya zage ni, in ji Allah. Ɗan adam ya zage ni, walam yakul lahu zalika, kuma bai kamata ya haka ba. Fa amma takzibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani. Sai Allah yake cewa ƙaryatawa da ɗan adam ya a gare ni, ya ƙaryata ni, shine yanda yake cewa Allah ba zai mai da ni ba kamar yadda ya fara da ni. To ka ƙaryata Allah ke. Kana nufin cewa in ka mutu ba za ka koma ba kenan. To duk wanda ya wanda ya ƙaryata Allah kenan. Mutum ya ce shi in ya mutu shikenan bai yarda da tashin alƙiyama ba, to ya ƙaryata Allah. Sannan sai ya ce wannan shi ne ƙaryar da ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Sannan sai yake cewa ya zagi ni, ai walaysa awwalul khalqi bi ahwani alayya min i'adatihi. Yace kuma wannan halittar da na fara da ita a karan farko ba ta yi wahala a gare ni ba, sai mayar da halitta bayan ta mutu. Ko wannan shi yafi sauƙi. Kamar yanzu ka kera kujera ce ko benci ya karye, a ce gyara shi, ai yafi sauƙi a ce ka kirkira sabo. To wannan shi yafi sauƙi ga Allah idan halittu sun mutu ya mai da su. Idan haka me yasa zaka karyata cewa an ka mutu Allah ba zai dawo da kai ba?
Alhalin wanda ya fi sauƙi a gare shi, shi Allah ɗin, shine dawo da halittu bayan mutuwarsu. Sannan abu na biyu shine wa amma shatmuhu iyaya wa qawluhu ittaqallahu waladan wa ana al-ahadu samadu lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad. Shine zagin da kake wa Allah shine kace Allah ya riki da, wa alhalin kuma Allah ya ce ni ne al-ahadu samad, ni ne ɗaya ɗaya wanda yake nufi da buƙata, ni kadai, ban haifa ba, ba a haife ni ba, bai kasance a tare da ni akwai wani mataimaki daga cikin halittuna ba. Wannan hadisi kamar yadda ya zo a cikin Bukhari. To kaga wannan shi ma yana ƙara tabbatar mana da cewa qul huwallahu, ka ce shi Allah Allahu samad, qul huwallahu ahad, Allah shi kadai ne, Allahu samad, Allah wanda ake nufin sa da buƙata, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Imam Ahmad, Allah masa rahama, a cikin Musnad ɗinsa, a hadisin da ya zo daga Abu Sa'id Muhammad bin Maisar a Asagani, hadisin Abu Ja'far Razi, daga Rabi' bin Anas, daga Abi Aliya, daga Abi Ubay bin Ka'ab, yake cewa annal mushrikin, haqiqa mushrikai sun ce ya Muhammad, ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sanya mana cewa abin da ya kamata mu bautawa. To a wannan lokaci bayan sun ce su suna bauta, wasu sun ce suna bauta gumaka, wasu sun ce suna bauta Uzairu, wasu sun ce suna bauta Isa dan Maryam, sai aka saukar da qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kadai ya kamata a bautawa. Ibn Jarir daga Ahmad bin Mani', Zad bin Jarir da kuma Muhammad bin Hadash, cikin hadisin shi Ibn Jarir kenan da Tirmidhi, suka ce as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad, bi annahu laysa lahu shay'un yulad illa sayamutu wa laysa shay'un yamutu illa sayurasu, wa inna Allaha azza wa jalla la yamutu wa la yurasu. Suka ce shi Allah madaukin sarki shine bai haifa ba kuma ba a haife shi, domin duk wanda aka haife shi to da sani wata sai ya mutu. Da abin da aka ce babu shi aka samar da shi, to da ƙarshe sai ya yi ƙarshe, tunda yana da farko. In dai an samu farkon abu to sai an samu ƙarshensa, kamar yadda in dai aka haifi abu to da ƙarshe zai mutu. Sannan kuma duk wanda ya mutu da ƙarshe sai an gaje shi. To suka ce Allah bai haifa ba, ba a haife shi, ballantana a ce zai mutu a gaje shi ko kuma ya samu mataimaki. To shine Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa lam yakul lahu shabihun wala adalun wa laysa kamithlihi shay. Allah bai kasance da yana da wanda ya kamance ceniya da shi ba, sannan kuma babu wanda ya daidai da shi, ba abin da ya kama da shi. To shine a walam yakul lahu kufuwan ahad din. Sannan ya zo a hadisin Nana Aisha radiyallahu anha take cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallam ba'asa rajulan ala sariya wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fa yaktumu bi qul huwallahu ahad. Yana daga cikin falalar wannan sura kamar yadda za mu ji yanzu, ita qul huwallahu ahad. Wata rana manzo Allah ya aika wata sariya ya runduna. In aka ce sariya shine aiken da manzo Allah yake, rundunar da manzo Allah ya tura bai je ba, ita ce sariya. Gazwa kuma shine wanda manzo Allah ya halarta. To shine bambancin su, akwai gazwa, akwai as-sariya. Sariya shine manzo Allah ya tura wata ƙungiya ko wata runduna. To wata ran manzo Allah ya tura wata yar sariya, wata yar runduna. To sai ya sanya wani a matsayin shine komanda din su, yana karanta musu a cikin sallar su. In ya zo karatu sai ya karanta Fatiha da wata sura, sannan sai ya rufe karatunsa da qul huwallahu. Saboda haka bayan haka falamma raja'u zakaru zalika lin nabi, yayin da suka dawo sai suka gaya manzo Allah, suka ce to ga abin da komandan mu yake mana. Dama komanda ai shi yake jan sallah, in dai aka zo sallah in yayi Fatiha da wata sura dole sai ya hada da qul huwallahu. Suka gaya manzo Allah, fa qala, sai ya ce saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalik, ya ce ku je ku tambaye shi dan me yake aikata haka. Ba a yanke hukunci akan mutum sai an ji ta bakinsa, an ji hujjarsa. Fa sa'aluhu, sai suka tambaye shi, Faqala, sai ya ce li annaha sifatu Rahman, domin sifa ce ta Ar-Rahman, domin sura gaba ɗaya siffar Allah ce, shine sifatu Rahman din. Wa ana uhibbu an aqra'a biha, kuma ni ina son karanta ta qul huwallahu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbu, ku je ku bashi labari Allah yana son shi saboda yana son qul huwallahu ahad. Kaga ashe wannan sura daga cikin falalarta shine wannan bawan Allah yana son karanta ta saboda siffar da take ta Allah a cikin ta, kuma dalilin wannan Allah ya yarda da shi ya so shi. Wannan yana daga cikin falalar qul huwallahu ahad. Sannan ya zo a cikin hadisin Bukhari cikin kitabu sala kenan, daga Ubaidullah, daga Sabit, daga Anas radiyallahu anhu, ya ce wani mutum daga cikin mutanen Madina yana jagorantar su a cikin sallah a masallacin Quba. Ya kasance duk lokacin da ya buɗe wata sura zai karanta a cikin sallarsu, to in ya gama to sai ya sake buɗe karatunsa da qul huwallahu ahad har sai ya gama wannan qul huwallahu daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Bayan haka summa kana ya qara'u suratan ukhra ma'aha, idan ya karanta qul huwallahu ma ko da a farko ya karanta ta sai ya karanta wata sura, ya zamto da qul huwallahu yake buɗe karatunsa ko kuma da qul huwallahu yake rufe karatunsa na sura. Yana aikata haka a kowace raka'a. Sai mutanensa suka zo suka tattauna da shi a matsayinsa na shugabansu, limaminsu. Suka ce, ya kai wannan bawan Allah, mun ga kana aikata wani abu a cikin sallarka. Lokacin da ka zo jan musalla kana buɗe karatu da wannan sura qul huwallahu ahad, kuma kana ganin cewa mu a tunaninmu bata isan maka a wajen karatu ba, sai ka ƙaro wata surar ta daban ka haɗa da ita. Kana tunanin wala Allah qul huwallahu din bata isan maka ba. Ko dai ka daina, ko dai ka karanta wannan qul huwallahu ita kadai a sallah, ko dai ka batta ka karanta wata surar ta daban. Shine abin da suke tattauna da shi. Suka ce ba ma son abin da kake kana karanta qul huwallahu kuma ka hada da wata sura, ko dai ka karanta qul huwallahu ita kadai, ko kuma a'a ka batta ka karanta wata surar daban. To saboda haka ya ce to ni kuma ba zan daina ba, dole sai na karanta qul huwallahu domin ina son ta. In kuna so in ci gaba da yi muku limanci akan haka to zan yi, in kuma ba ka so zan ƙyale ku, ku je ku nemi wani limamin ya muku. Su kuma sai suka ga cewa ai a wannan lokaci ba wanda ya kai su falala wajen iya karatu da iya karatun Alƙur'ani. Suka ji ba sa so wani ya ja su sallah in ba shi ba. Suka ce to ya zabi haka za mu haƙura, amma sun ba abin a zuciyarsu. Sai sun kai ƙara, sai sun yi tambaya in an dawo, duk da dama tare da wannan mutumin suke, ba sa tare da manzo Allah. Saboda haka suka ci gaba da sallah, ya ci gaba da yi musu yanda yake musu. Yayin da manzon Allah ya zo musu, sai suka ba shi labarin duk ga abin da yake faruwa, wancan bawan Allah abin da yake musu. Sai ya ce ya kai wane, me ya hana ka ka aikata abin da mutanenka suka umarce ka da ka aikata? Kuma menene ya kai ka ka lazimci karanta wannan sura koyaushe a kowace raka'a? Saboda haka sai ya ce ai inni uhibbuha, ni ina son ta ne, shi yasa nake karanta ya ma'aikin Allah. Saboda haka dalilin wannan sai manzo Allah ya ce hubbaka iyaha adkhalkal janna, san da kake mata ya shigar da kai aljanna, saboda yadda kake son kul wallahu. Wannan ma yana daga cikin falalan kul wallahu. An tabbatar masa da aljanna dalilin me? San kul wallahu da karanta ta, da yawan karanta ta. Wannan shi ma yana daga cikin falalan kul wallahu. Sannan yana daga cikin falalan wannan sura hadisin Thabit wanda aka rawaito daga Mubarak bin Fadala kenan, Thabit daga Anas, ya ce hakika wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, inni uhibbu hadhihi sura qul huwallahu, ni ina son wannan sura qul huwallahu ya ma'aikin Allah. Kala sai ya ce inna hubbaka iyaha adkalkal janna, hakika san da kake mata to wannan ya shigar da kai aljanna, saboda mai siffar Allah ce da a ciki. An ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shine shi kadai, Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da buƙata, kaga siffar Allah ce. Nan ma aka sake cewa lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, nan ma siffar Allah ce. Sannan wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani mai kamanceceniya da shi daga cikin halittunsa. To sai ya ce ina son wannan sura, manzo Allah ya ce to wannan son sura da kake yi ya shigar da kai aljanna.
Sannan daga cikin falalar wannan sura da za mu sake fahimta shine hadisin da aka rawaito daga Abi Sa'sa'a, daga abihi, daga babansa, daga Abi Sa'id, cewa haƙiƙa wani mutum sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Wani mutum ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad, yuraddiduha, yana ta maimaita ta, yana ta maimaita qul huwallahu. Saboda haka falamma asbaha ja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da aka waye gari da asuba, sai ya je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakara zalika lahu, ya gaya masa ga abin da wancan mutumin na ji shi da daddare yana yi, yana ta maimaita qul huwallahu ahad daga farkon ta ƙarshe, yana ta maimaitawa. Wa ka'anna rajulu yataqalluha, kai ka ce wannan mutumin kamar yana ganin tayi kaɗan a ce qul huwallahu kaɗai za a karanta, ba izu 2 ko 10 ko 20 ba, yana ganin ai ba yayi kaɗan karatun. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi inna hala ta'dilu sulutal qur'an. Manzo Allah ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, ta yi daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani ita qul huwallahu. Kaga wannan ita ma yana daga cikin falalar qul huwallahu ahad. Idan ka karanta ta kamar ka karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani ne falalarta. Sannan abinda za mu sake fahimta a cikin wannan sura shine ya halatta a shi mutum ya kiyamul laili ko da da aya ɗaya ne, kamar yadda ya tabbata a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah wani lokacin yakan yi tahajjudi da aya guda ɗaya. In tu'azibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ko ya ta maimaita ta tun daga farko har ƙarshe, da ita zai ta maimaitawa ba adadi. Ya in ya maimaita adadin da yake mai yawa sai ya ruku, sai ya dago, sai ya sujjada. In ya dawo raka'a ta biyu ma haka zai yi. To sai aka ba da dama cewa wanda bai da hadda za ka iya ɗauka ko da ƙul huwallahu ce, kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta adadin tsawon da za ka iya tsayuwa. In ka gama sai kai ruku'i, sai kai sujjada. In ka ɗago raka'a ta biyu sai ka sake maimaita ƙul huwallahu. Saboda mai wannan hadisin ma hujja ne, yanda aka gan shi yana maimaita ƙul huwallahu. Saboda haka sai manzo Allah ya ce ai wannan sura ta yi ɗaya bisa ukun alqur'ani, daidai take da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Sannan ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa cewa aya ajizu ahadukum an yaqra'a sulusal qur'ana fi lailati? Shin yanzu ɗaya daga cikin ku zai gajiya a ce ya karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani a dare ɗaya? Fa shakka zalika alaihim, sai hakan ya kunci a gare su. Suka ga cewa ai al'amari ne mai yawa a ce izu 20 a dare ɗaya, ai abu ne mai yawa. Wa qalu ayyuna yuqiqu zalika ya rasulullah? Suka ce waye zai iya a cikin ya ma'aikin Allah, wa zai iya haka a ce a dare ka karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani? Fa qala, sai ya ce Allahu alwahidu samad sulusal qur'an. Ai Allahu alwahidu samad ɗaya bisa ukun alqur'ani ce, ita ce qul huwallahu. Ai abin da ake nufi kenan, ko da baka ɗauki alqur'ani daga Bakara zuwa Tauba ba ka karanta, to in ka karanta qul huwallahu kamar ka karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani ne. Wannan ma yana ƙara nuna mana wannan falala wannan sura ta qul huwallahu, yanda sahabbai suka ga al'amarin ya girma lokacin da manzo Allah yake ce musu ɗayan ku ya za a iya gajiya a ce bai karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani a dare ba? Suka ce ai ba wanda zai iya. Sai ya ce ai qul huwallahu in ka karanta kamar ɗaya bisa ukun alqur'ani ne. Wannan shi ma ya nuna mana falalar wannan sura mai albarka qul huwallahu ahad. Sannan ya zo a cikin hadisi na Abu Isa a Tirmidhi kenan, a hadisin da aka rawaito hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa a ushuru fa inni sa'aqra'u alaikum sulasal qur'an. Wata rana manzo Allah yake cewa ku taru, ku zo ku tattaru ku haɗu, zan karanta muku ɗaya bisa ukun alqur'ani. To da ya gaya musu haka sai aka zo da aka taru, da aka tattaru, to sai kharaja nabiyullah, sai manzo Allah ya fita, sai ya karanta qul huwallahu ahad, sannan sai ya sake shigowa. Faqala ba'duna li ba'd, sai sashe mu zuwa sashi, wasu daga cikin sahabbai suka ce wasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai karanta a gare mu ɗaya bisa ukun alqur'ani. Inni la ara haza kabaran ja'a min as-sama. Summa kharaja nabiyyu, Suka ce, to wala Allah muna tunanin wani labari ne ya zo daga sama. To da manzo Allah ya fita sai ya dawo, sai ya ce zan karanta muku ɗaya bisa ukun alƙur'ani. Ala, ku saurara, wannan ɗaya bisa ukun alƙur'ani shine ta'dilu sulus alƙur'ani, ita qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad ta yi daidai da ɗaya bisa ukun alƙur'ani. Wannan ma yana ƙara nuna mana falalar qul huwallahu ahad. Sannan ya sake zuwa hadisin Ubay bin Ka'ab ko kuma wani mutum daga cikin mutanen Madina. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bi qul huwallahu ahad fa ka'annama qara'a bi sulusul qur'an. Wanda ya karanta qul huwallahu ahad kamar ya karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani ne. Wannan shi ma yana ƙara nuna falalar qul huwallahu ahad. Sannan ya zo a cikin hadisi na Imam Ahmad, hadisin da Ibn Abi Talha ya rawaito daga Abi Darda, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin yanzu ɗayan ku zai gajiya a ce a kowace rana bai karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani ba? Qalu na'am, suka ce ƙwarai ku ya ma'aikin Allah, nahanu ad'afa, ma'ana ad'afu min zalik wa a'jazu, ai mu muna da rauni akan haka, mun gajiya, ba za mu iya ba a ce kowace rana za mu karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani. Sai ya ce fa inna Allaha jaza alqur'ana thalasa ajza, Allah madaukin sarki ya kasa alqur'ani kashi uku. Fa qul huwallahu ahad sulus alqur'an, qul huwallahu ahad ɗaya bisa ukun alqur'ani ce. To shine bayanin da ya musu a wannan lokaci. Wannan ma yana ƙara nuna mana falalar mai qul huwallahu ahad. Sannan daga cikin falalar qul huwallahu ahad ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa a cikin hadisin Abdullahi Mu'azu kenan, Usaid bin Mu'az bin Abdullahi bin Habib, daga babansa ya ce asabana atashin wa zulma fantazarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Wannan ba Allah yake cewa wata rana kishirwa ta kama mu, ga tsananin duhu da ake yi, muka jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zo ya mana sallah. Fakara da sai ya fita, fa akaza biyadi, sai ya kama hannuna, in ji shi wannan bawan Allah. Fa kala, sai ya ce kul, ka faɗi wani abu ya kai bawan Allah. Fa sakattu, sai dai shiru, ban ce komai ba. Kala, sai ya ce kul, ya ce ka yi magana, ka faɗi wani abu. Qultu, sai ya ce ma aqul, me zan ce ya ma'aikin Allah? Kala, sai ya ce qul huwallahu ahad, karanta qul huwallahu ahad wal mu'awwazatayn, da falaki da nasi. Idan ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi hina tumsiya, lokacin da ka kai yamma, wa hina tusbiha, da lokacin da ka kai ma'ana asuba, salatan so uku, takfika kulla yawmin maratain. Zaka karanta su biyu a kowace rana, sun isan maka dukkan, za su kare ka daga dukkan wani sharri. Kaga wanda ya ƙara nuna mana falala a qul huwallahu ahad kenan. Kamar yadda mun karanta a lokacin da muka yi tafsirin falaki da nasi, qul huwallahu tana daga cikin azkar da ake yi na safiya da maraice ko za a karanta qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasu uku da asuba. Da azhar kuma a karanta kafa ɗaiɗai, da la'asar kuma a karanta me nan ma ɗaiɗai, da magariba a karanta uku uku, da isha'i a karanta ɗaiɗai. To nan sai aka nuna cewa idan kai wannan zai isan maka da dukkan sharri, Allah zai kare ka da dukkan wani sharri. Sannan akwai hadisin da aka rawaito, duk da hadisi ne mursali, to amma ma'ana tana da kyau. Hadisi ne mursali, aka ce wanda ya karanta qul huwallahu kafa 10, Allah zai gina wani bene a gare shi, Allah zai gina masa bene a cikin gidan aljanna. Wanda ya karanta ta kafa 20, Allah zai gina masa benaye guda biyu a cikin gidan aljanna. Wanda ya karanta ta kafa 30, Allah zai gina masa benaye guda uku a cikin gidan aljanna. Umar bin Khattab yake cewa la taksuru usulana, to in haka ne lallai benayen mu za su yawaita a gidan aljanna. Yace lahu zanubun khamisina sana. Saboda haka wannan hadisi da ifi ne, duk da irin waɗannan hadisai ana karanta su domin hadisan da suke na falala, wannan ana karanta don ya zamto ana shajja a mutane wajen aikata aikin alkhairi, ko da hadisan ba su inganta ba. To amma hadisan da suke nuni akan wata falala wajen aikin alkhairi ana karanta wa mutane domin a yi aiki da su.
Ba kamar sauran hadisan da suke kamar ɓangaren aqida ba ne ko ibadat, wannan sai a ce ba a aiki da hadisi da ifi. Amma ɓangaren fada'il za a yi aiki da hadisi wanda yake mai rauni. Sannan ya zo daga cikin wani hadisin da aka rawaito fi du'a'i bima tadammanatu min al-asma'i, daga cikin addu'o'in da ake, hadisin shi Abdullahi bin Buraida daga babansa, annahu da kala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi masjida, wata rana ya shiga masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka shiga, sai ga wani mutum yana yin addu'a, yana cewa: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." To da haka da suka ji wannan mutumin, bayan manzo Allah sun shiga masallaci, sai suka ji yana karanta wannan addu'a, sai ya ce: "Wallazi nafsi bi yadihi laqad sa'alahu bismihi al-azam alladhi idza su'ila bihi utiya wa idza du'iya bihi ata." Yace: "Na rantse da wanda raina yake hannunsa, lalle wannan bawan Allah da muka ji shi yana addu'a," in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "ya roki Allah da sunansa mafi girma, wanda in aka roke shi da shi yana bayarwa, sannan kuma in aka buƙaci ya amsa wata addu'a zai amsa." Shine me? Allahu al-ahadu samadul ladzi lam yalid wa lam yulad. Kaga ashe akwai ismullah al-azam kenan a cikin qul huwallahu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Kaga as-samad, al-ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad. In zaka yi addu'a ka ce al-ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In kai sa wannan lafazin, to Allah zai amsa addu'a, domin sunan Allah yana daga cikin sunayen da suke na Allah, manya-manyan sunayen Allah, wanda in ka roki Allah da su zai baka, in ka nemi tsaron Allah zai tsare ka, in ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka, in ka nemi taimakon Allah da agajinsa da amsa addu'arsa zai amsa. To wannan sura dai tana ƙara nuna mana cewa ashe akwai sunayen Allah a ciki mafiya girma. Al-ahadu samadu ko al-ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad yana daga cikin ismullahu, ma'ana ismullahu al-azam, sunayen Allah mafiya girma. Sannan ya zo a cikin wani hadisi na Anas, ya ce samitu Anas bin Malik, na ji Anas dan Malik ya kuli yana cewa mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Tabuka. Saboda haka sai rana ta bullo da haskenta sosai, ga hasken rana ga zafin rana. Saboda haka ya ce ba mu taɓa ganin hasken rana irin wannan ba, yadda ta fito da zafinta da haskenta. Bayan ta fito sai aka ce inda za a faƙala, sai ya ce ya Jibril, manzala sai ki cewa ya Jibril, ya kai Jibril, me yasa na ga wannan rana ta fito a yau da haske da zafi wanda ban taɓa ganin irin zafin da ta fito da haske irin yau ba? Sai yake cewa wannan fa dalilin wannan rana da ta fito da haskenta, aka ce inna Muawiya bin Muawiya allazi mata bil Madina, wani bawan Allah ne Muawiya bin Muawiya allazi ya mutu a garin Madina a yau kenan. Sai Allah ya turo zuwa gare shi mala'iku 70,000, 70,000 malik. Aka turo mala'iku 70,000 zuwa gare shi su masa sallah. Saboda haka aka ce to saboda me za su yi masa wannan sallah ɗin? Sai aka ce saboda ya kasance yana yawan karanta qul huwallahu ahad, yana yawaita karanta qul huwallahu ahad da daddare da rana, lokacin da yake tafiya, lokacin da yake tsaye, lokacin da yake zaune, yana karanta qul huwallahu ahad. Saboda haka dalilin wannan aka turo waɗannan mala'iku su yi masa sallah, kamar yadda ya zo a cikin dalailin nubuwa, wannan hadisin kenan. Wannan ma dai yana ƙara nuna mana falalar yawaita karanta qul huwallahu ahad ba adadi. Wannan yakan kawo mana, yana nuna mana wasu fada'il da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan sura. Sannan daga cikin falalar wannan sura qul huwallahu ahad, ya zo a cikin hadisin Uqba bin Amir, yake cewa na haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka haɗu da shi sai ya kama hannuna, sai na ce ya ma'aikin Allah, bima najatal mumin, da me mumini zai samu rabauta a rayuwarsa, me mumini zai riƙe wanda zai samu rabauta, zai samu tsira? Shi wannan ban Allah Uqba ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yake cewa ya kai Uqba, ka kame harshenka, Ma'ana ka iya bakinka, ya zamto duk abin da zaka faɗa ka ya zamto alkhairi ne, kamar yadda ya gaya Mu'az bin Jabal ko kufa alaika haza. Manzo Allah ya ce ka kama wannan, sai ya nuna masa ya riƙe harshensa, saboda mai harshe yakan iya halakar da mutum lokaci ɗaya. Da shi mutum zai faɗi wata kalma yanzu da za a turmutsa shi a cikin wutar jahannama kamu 70 dalilin kalma guda ɗaya. Yanzu kalma guda ɗaya mutum zai faɗa da harshensa za ta sa ya samu aljanna, ya ma'ana a nisanta shi daga wuta. To sai ya ce abin da zai sa ka samu rabauta a rayuwarka, ka iya bakinka, ya zamto kar ka zamto mai yawan surutu. Duk abin da za ka faɗa idan ba alkhairi ba ne ka kame bakinka. Na farko kenan. Na biyu, gidanka ya yalwace ka, ka zauna a gidanka in dai ba wata buƙata ta sa za ka je wani waje ba. Yawace yawace ba shi da amfani, a je nan a zauna a tattauna, har a taɓa wani mutuncin wani ma. Majalisa a zauna a nan a tattauna wannan, a zauna a nan a tattauna wannan. In dai ba wani abu ba, to zauna a gida shi fa alkhairi. Abin da ya gaya mai kenan. Na uku ya ce wabki ala khadi'atika, kai kuka akan kurakuranka. Kullum ka dinga tuna kurakuranka da kai, da kurakuranka da sabanka da zunubanka, ka dinga kuka da nadama akan wannan, kana tuba ga Allah madaukakin sarki. To wannan shi zai sa ka samu rabauta a rayuwarka. Bayan ka iya bakinka, ka zauna a gida, sannan kuma kana lura da kurakuranka, kana bibiyar su, kana kuka, kana nadama, kana tuba. To abin da manzo Allah ya gaya wa Uqba bin Amir kenan a nan. Sannan daga cikin hadisin ko kuma daga cikin abin da manzo Allah ya gaya wa Uqba bin Amir, yake cewa ya Uqba, sallimin ma'ana saliman qata'aka ko silman qata'aka, ka isar da zumuncin wanda ya yanke ma zumunci daga cikin ƴan uwanka wanda suka yanke zumunci, to kai ƙoƙari ka kana sadar da wannan zumuncin nasu. Daga cikin wasiyar da ya masa ta gaba kenan ko, bayan ya yi masa wasiya ya kama harshensa, sannan ya zauna a gida, sannan ya kuka akan kurakuransa. Na gaba sai yake ce masa me? Ka sadar da zumuncin wanda suka yanke zumunci a gare ka. Sannan me abu na gaba sai ya ce masa, bayan ka sadar da zumuncin wanda ya yanke zumunci a gare ka, to kuma ka bayar da wanda ya haramta a gare ka, wanda ya hana ka kai ba shi. Domin kyauta tana ƙara soyayya da ƙaunar juna. Yadda kake ba mutum kyauta, kake kyautata masa, in maƙiyinka ne, to lallai wata ran zai koma masoyinka, kamar yadda masu iya magana suke cewa jibilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, ko an ɗabi'antar da zuciya ga wanda yake kyautata mata. Duk wanda yake kyautata zuciya yau da kullum, yau da kullum za ta so shi. Sannan an ɗabi'antar da zuciya akan wanda yake munana mata, duk sanda kake masa, inda yana munana maka, to wata ran zai koma maƙiyanka, ma'ana zai zamto daga cikin maƙiyanka. To a nan ma aka ce wanda ya haramta kyauta a gare ka baya baka, kai ba shi. Sannan sai ya ce wa a'rid amman zalamaka. Wasiya ta gaba sai ya ce masa ka kau da kai daga wanda ya zalunce ka, ka kau da kai, kai masa afwa. An gane ko? To wanda shi ma yana daga cikin wasiyar da manzo Allah ya yi wa Uqba bin Amir. Idan muka koma suratul Nur, lokacin da ifki ya faru ga Nana Aisha, aka jefe ta wannan shari, kaga akwai wani bawan Allah da yake a gidan Sayyidina Abubakar, yana ciyar da shi, yana karɓar abinci komai da kuma ciyar wasu na gidan Sayyidina Abubakar. To da wannan ifki ya taso, sai ya zamto ya shiga cikin masu yaɗa wannan cewa Nana Aisha ta yi alfasha wa iyaz billah, ya shiga daga cikin masu yaɗawa. Saboda haka da ƙarshe bayan al'amari ya tabbata cewa fa Allah ya tsarkake ta a cikin surori da aka saukar, gudan surori 10, mana ayoyi 10, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, zuwa al-khabisatu lil khabithina wal khabisuna lil khabithat. Bayan an saukar da wannan, sai Sayyidina Abubakar ya kira wannan bawan Allah yake cewa to ya kai Misba, daga yau ciyarwa da nake maka ba zan sake ciyar da kai ba, tunda har kai ne daga cikin duk da ciyarwa da ake maka a gidana, amma bai hana ka yaɗa alfashar da Nana Aisha ta ba, ka ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan jita-jita. Ya ce to daga yau na kore ka, ba kai ba ni, daga yau ba zan sake ciyar da kai. Saboda haka sai Allah ya ce wala ya atali ulil fadli minkum wasa'ati an yutu ulil qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum.
Saboda haka aka ce kada waɗanda wala ta ulul fadli minkum, ma'abota falala daga cikin ku, kada su yi rantsuwa an yi ma'ana an yi ta ulul qurba akan cewa za su daina bawa makusantansu wannan ciyarwa, wal yatama wal masakin, da marayu da kuma miskinai, kada su yi wannan rantsuwa akan wannan. Wal ya'fu wal yasfu, su yi afuwa su kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa san Allah ya gafarta muku? Saboda haka sai da na Abubakar ya ce na yaji masa, na yaji masa, ya dawo za a ci gaba da ce da shi. Wannan mai nuna falala da kuma afuwa ta sahabbai da aiki da ayoyin Alkur'ani. Da wata aya ta sauka, idan ta nuna musu wani abu sai su janye daga cikin wani mataki da suka ɗauka, su dawo su aikata abin da aya take. Wannan shine abin da mumini ya kamata ya kasance. In kana wani kuskure shekara da shekaru, sai daga a yau kaji an ce to Allah ya hana abin da kake yi, ko kuma hadisi an karanta maka hadisi manzo Allah ya haramta abin da kake ko ya hana abin da kake, to in dai da imani da ma'ana da musulunci, to ya kamata a ce ka bar wannan a lokacin da kake wannan. Tunda dama mai gaskiya kake nema koyaushe, shi mumini yana neman gaskiya ne da daidai a koyaushe. Kullum ya ga kuskurensa gyarawa yake, zai yi ƙoƙari ya ga yana gyarawa. To shi yasa ake fassara irin waɗannan ayoyi, ayoyin Qur'ani, domin mu ji saƙon da yake ciki na Allah, yanda Allah yake turo mana da saƙonni. Muna karanta ayoyi amma wala Allah ba ma jin abin da saƙon yake ciki. To shi yasa muka ɗauki wannan abun daki daki, insha Allah a hankali a hankali za mu ji saƙon da yake ciki na Alƙur'ani. Muna fata Allah madaukakin sarki ka fahimtar da mu abin da yake na daidai, sannan kuma ka ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Shi yasa to sai a zo a ce bar a yi tafsirin aya ko a karanta hadisi. Ƙarƙashin aya ɗin akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yake ƙara fassara wannan aya. To shi mumini kullum ne yana addini ne da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata. Domin wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shari'a ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ya kai shari'a wacce za ka samu alkhairi, shari'a da zaman lafiya fiye da shari'ar da za ka samu a cikin Alƙur'ani, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wajibi ne akan mu kenan, bayan mun san yadda za mu karanta Alƙur'ani, to mu san kuma yadda za mu fassara Alƙur'ani, musamman ma'anonin da suke cikinsa. Hatta bayan azumi yana da kyau mu dinga bibiya irin waɗannan majalisai da ake karantar da al'umma da ilimi. Mu ɗebi littafan mu dinga zuwa makaranta, mu dinga zuwa inda yake ana karanta hadisi da ayoyi da tafsiri. Za ka iya zuwa ka ɗauki littafi wajen malami ka ce ka je ya maka tafsirin, ka fara daga Nasu zuwa Bakara ko daga Bakara zuwa Nasi, a dinga fassara maka a hankali a hankali. Haka yi sauka ana yi karatu, so ana yi a nan karatu yake, ka fara daga farkon littafi har zuwa ƙarshen sa. Kuma duk wanda yake so ya fahimci saƙon Allah, to dole sai ya bibi wanda suke masana. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma abota sani idan ba ku sani. Kowane ɓangare akwai ahlul zikri na wannan ɓangare. Ko in ilimi ne, wajen malamai zaka ci. In lafiya ce, wajen likitoci zaka je ka ce ga abin da yake damuna. In wani gini ne ko wani abu da za a tsatsara, wajen injiniya suka je su maka bayani. To ahalin zikiri na kowane ɓangare ka je ka same su. Wannan shine adalci. Wada ushai fi mahalli, sanya abu a al'amarinsa, amma na abu kiransa, to sai a ce ka yi adalci. Duk abin da ka ɗauko, ka ɗauko wannan abin ka ɗora shi a nan, kuma ya dace da ɗora shi a nan, to sai a ce ka yi adalci. Shine al'adl. Idan ka ɗauko wannan abin ka ɗora shi a can kuma bai dace a ɗora shi ba, to ka yi azzulm, ka yi zalunci kenan. Wada ushai fi gairi mahalli, ka sanya al'amari ba a mahallinsa, to wannan shine zalunci. To wannan surori guda uku suna daga cikin manyan-manyan surori wanda ake ce musu al-mu'awwazat, wanda ake neman tsari da su. Qul huwallahu da Falaki da Nasi. Duk wani neman tsari da zaka yi bai kai ka yi da waɗannan surori ba. Kamar yadda jiya mun karanta a cikin kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Labid bin al-Asam ya masa mai sihiri da sabo, wannan mala'iku suka zo suka same shi, wanda ya zauna kusa da kansa, wanda ya zauna kusa da kafafuwansa, suka ce lalle wannan bawan Allah an masa sihiri, kuma Labid bin al-Asam shi ya masa wannan sihiri. A wata rijiya, tsohuwar rijiya, ya je ya hada da kundin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ragowar gashin da yake a jikin kundin, aka daddaura, aka kulli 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 guda 11, aka daddaure, aka je aka jefa cikin wannan rijiya.
Da aka jefa cikin wannan rijiya, rijiyar kanta sai da ta canja, ta yi jajawur kamar lalle, saboda sharrin da tasirin wannan sihirin da aka yi. Kuma ya yi tasiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan an nuna cewa sihiri yana tasiri da izinin Allah. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Masu sihiri ba sa iya cutar da kowa sai da izinin Allah. In Allah ya so ya jarabce ka, sai sihiri ya kama. To dan haka sai ya fara kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Idan ka duba tarihi, manzon Allah an masa sihiri, daga baya ya warke. To amma da ya zo kuma cuta ajali, sai aka ce sihirin sai da ya taso shi ya kashe shi, ya yi shahada, ya yi mutuwar shahada. Wannan ciwon sihirin sai ya taso masa, da kuma sammun da wata mata ta taɓa sa masa. Ko a cikin hadisi an kawo cewa wata rana wata mata mushrika ta kawo kaman a wata gaba ta dabba, kafar akuya. A cikin kafar akuya sai ta sanya guba a jiki, take cewa to aje a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai annabin gaskiya ne, in ya ci ba zai mutu, in kuma da ƙarya ne, in ya ci yana ci zai mutu. Saboda haka manzon Allah ya ci, wa ma'ana ya yi loma ɗaya ci. Sai wannan nama ya gaya masa, yake cewa naman ya yi magana da kansa, ya ce ni wannan nama wance ƴan wance, wance ƴan wani ta sa guba a jikina. Nama ya ba manzo Allah labari sallallahu alaihi wasallam. To ashe su biyu suka ci da wani sahabi, shi kuma yana ci take mutu. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare shi, wannan guba din bace masa komai ba, saboda annabin Allah ne. Wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya kare ka daga mutane, daga sharrinsu. To saboda haka sihiri da ƙarshe aka ce sai ya taso, wannan ciwon sihirin ya taso masa, ya taso masa, da ƙarshe har ya zamto shi ne ciwon ajalinsa. Lokacin da ya zamto yana tsananin ciwon kai da zazzaɓi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zazzaɓin da yake yi mai tsanani, wanda ya ce inni u'aku kama u'aku rajulan minkum, ina yin ciwon kai ko zazzaɓi kamar yadda yake na mutum biyu ake dora mu. Nana Aisha ta ce wa ra'asa, wayyo kaina yana ciwo. Manzo Allah ce ni ya kamata a ce in ce wayyo, domin ina ciwon kan na mutum biyu ne mai tsanani ake dora mu, zazzaɓi na mutum biyu ake dora mu. Kayan da yake jikinsa, in ka karu a jikinsa za ka ji zafi, ana kwara masa ruwa, ana kwara mai ruwa, jikin yana bushewa saboda tsananin zafin zazzaɓi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙarshe ya ce fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Allah ka haɗa ni a cikin abokan tafiya maɗaukaka, ka rafka maɗaukaka. Daga haka manzo Allah ya bar duniya. To shi yasa aka ce zazzaɓi shi ma yana daga cikin mai abin da yake kankare mutum kurakuransa. In Allah ya jarabce ka da zazzaɓi a yanzu, to wannan zafin yana ƙone kurakuranka ne, yana ƙone zunubanka ne, kamar yadda bishiya take kaɗe ganyenta bushashu. To haka zazzaɓi yake wanke ɗan adam, yake wanke zunubin ɗan adam. Kaga ashe jarabawa da Allah yake ɗora ɗan adam a koyaushe alkhairi take zama a gare shi. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah zai iya jarabtar ku da fitina wacce take ta alkhairi ko ta sharri. Ko dai a baka alkhairi a jarabce ka a ga ya zaka aikata da wannan alkhairin, ko kuma a baka sharri, ma'ana Allah ya jarabce ka da wata fitina ko sharri dan aka zaka yi haƙuri ko zaka gajiya. To wannan surori su ne a taƙaice, qul huwallahu da falaki da nasi. Muna fata Allah madaukakin sarki ka amfanar da mu abin da muka ji a ƙarƙashin wannan surori. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wannan azumi da muke gabatarwa da wanda muka gabatar da wanda za mu gabatar, Allah ka karɓa mana ba dan halin ba. Allah ka sanya mu cikin wanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Allah ka karɓi azumin mu da ibadun mu da sallolin mu. Sharruka da musiba da rashin tsaro da abubuwa da suke faruwa a ƙasashen mu Najeriya da sauran ƙasashe na musulmai ma, Allah ka mana ɗauki, Allah ka taimake mu, Allah ka yaye mana, Allah ka sauka mana da alkhairai da zaman lafiya da kuma abin da yake zai amfane mu a duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.